Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 119. Har lokacin Iman suna kicin suna wankewa mas da plate ɗin da aka ci abinci. Aya ta tashi ta tafi gurin su, tana buɗe ƙofa ta shigo, tana masa murmushi ta ce, "Sannun ku da aiki, 'yan mata na." Dariya suka yi mata ganin yadda take so friendly, suka amsa. Aya ta tsaya jikin kitchen island tana ɗan murmushi ta ce, "Girls, kuna jin yunwa?" Da sauri Yusra ta ce, "A'a anti, mun ƙoshi sosai sosai." Aya ta ce, "Idan kuna ji ku faɗa min fa, sai ne muku ko noodles ne." Intisar ta ce, "A'a anti, wallahi mun ƙoshi, ni dai kamar ciki na zai fashe." Aya ta ce, "Ok, kun gama wanke-wanken ne?" Iman ta ce, "I." Aya ta ce, "Sannan ku to, ku je maza falo ku huta. Bari na zo ni ma sai mu yi fira." Suka amsa tare da fita kicin ɗin. Ruwan da ya ɗan zuzzuba ta sa duster ta goge, tana gama ta buɗe store ta shiga. Wasu containers da mom ta sa a taho mata da su ko za ta ba da kayan sai ta zuba ciki ta ɗauka. Ta ɗebar wasu Iman, sannan ta ɗebar wasu Alisha. Tana gama ta fito da su ta ajiye saman kitchen island, sannan ta fito kicin ɗin. Ta koma ta zauna tana jan su Anisa da fira suna wasa da dariya. Wani su Banasha suna nasu suma a gefe. Idan sun sa da ita kuma sai ta ba su amsa. Su Bahi ba su tashi tafiya ba sai guraren ƙarfe 9. Aya ta ja su Iman suka shiga kicin suka kwaso kayan da ta ware musu suka fito har compound. Kallanta Dr. Adil ya dinga yi cike da mamakin yadda ta yi abu ba tare da ta sanar masa ba. Haransa ya ji daɗin yadda ta nuna ‘yan uwansa nata ne ita ma. Bahi da ke ta kallon ta speechless sanda ta ce ga nasu kayan, sai can ta samu damar motsawa ta ce, "Antaya, man fa ta ba mu a gida." Aya ta yaƙune fuska ta ce, "Wannan kuma nawa ne na baku. Idan ba kwa so kuma to in kuka fita sai ku zubar a can gaba." Gani yadda ta ya sanya Bahi girgiza kanta ta ce, "Relax antinmu, ai ba mu isa ba." Aya ta ce, "Okay." Tana ɗauke kanta zuwa gurin su Iman tana cewa, "My girls, see you soon. Za ku dawo aiko ku yi min sallama ko kafin ku tafi." Yasmin ta ce, "Za mu faɗa wa mami sai ta sa a kawo mu." Aya ta ce, "Okay, thanks again for your help and ziyarar ku. Ku gaida gida da kowa da kowa, na gode." Suka amsa suna dariya cike da fara'a. Mota biyun da su Asad suka zo ciki, wanda Asad yake driving, Usman Banafsha, Tayyiba da Alisha suka shiga. Sai ɗayan da Khalid zai tuka suka shiga shi da Bahi. Sai su Yasmin suka shiga backseat. Aya suna tsaye suna waving ɗinsu su ma haka har sai da motocinsu suka bar gidan. Sannan Dr. Adil ya taho ya kama hannunta yana cewa, "Mu je ciki." Mishte tana jin gidan yayi wani irin girma da shiru saboda ta yi ni tare da mutane. Suna shiga falo ya kulle ƙofar sannan suka wuce. Tana kallon sa ya gama dudduba appliance ya kashe. A hankali ya zo gabanta ya ce, "Go to upstairs, zan kashe bulbs na zo. I know mata ba kwa son duhu a inda ba ku saba da shi ba." Aya ce ɗan murmushi tana kallon sa right in the eyes ta ce, "Ni dai mu tafi tare. I'm scared, ba zan iya tafiya ni kaɗai ba. Yanzu dare yayi." Ya ce, "Oh, a hakan ma da haske kina jin tsoro?" Gyaɗa masa kai ta ce, "Of course, yes. Ai ban saba da jin shiru ba." Ya ce, "Okay, jira ni, bari na kashe." Ya juya ya tafi gurin switch ɗin yana kashewa duhu ya mamaye ko ina. A ɗan tsorace Aya ta shiga falon, "Ka taho mu tafi, duhu bana iya ganin komai fa." Bata san ya zo inda take ba, ya kai hannu inda yake jin fitar numfashinta yana taɓa ta. Ta ce, "Wu!" Tsorata ta yi ta ihu. "Wayyo mom!" Ya murmushi mai ɗan sauti ya ce, "Matsoraciya." A shagwabe ta ce, "You scared me." Sai ta inda take ya matso da sauri ya ɗauke ta. Ya wuce upstairs yana haurawa. Da wani murya mai taushi ya ce, "Okay, I'm so sorry. Will you forgive me?" Gyaɗa masa kai ce kamar yana ganin ta. Ta ce, "Mm." Da suka haura sama ma sai da suka tsaya ya kashe wutar ko ina sannan suka tafi side ɗinsa. Suna shigowa bedroom shi kuma da duhu ya sauke ta a gabansa. Ya sa hannu ya kunna bulbs. Haske yana mamaye ko ina, idanun suka hango masa red beddings ɗinsa da ta sa masu zanen heart da robobin da rubutun "I love you." Red colors a jikin farin furniture. Wani bala'in kyau ɗakin ya masa. Fuskar sana cika da marmashi ya ce, "Wow, Pius, ke kika duka wannan?" Gyaɗa masa kai ta ce, "I, ɗazu da kuka fita nai." Matsowa kusa da ita yana rungume ta warmly ya ce, "I love you wife and I love red." Tana ɗan murmushin jin daɗi ta ce, I love you my you love my idea?" Da sauri ya ce, "I love it." Haranta ta ji daɗi sosai tana masa marmashi ta ce, "Okay, bari na je ne wanka." Da sauri ya ce, "Ko dai mu yi wanka?" Ta ce, "Okay, but mun yi waya da mom ɗazu. And she sai tana son magana da kai, ka kira ta ne?" Ya ce, "Mm, I will call her idan mun fito." Sai ta ji masa dabara ta riga shi yin wanka.
Idan ta fito ta shiga ta shirya cikin nightwears ɗinta. A hankali tana rausayar da kanta ta ce, "Okay, bari na je na cire kayan." Ya ce, "Let's go together. Wayo kike son yi min ko, right?" Tana buɗe idanu ganin ya gano ta, ta ce, "A'a, ni babu wayan da zan maka. Kana babba, ni ina yar ƙarama, yar ƙarama ne zan maka wayo?" Ya ce, "Okay, idan ba haka bane mu je tare." Dariya ta fara ta ce, "Oh, to ka sake ni, zan je na haɗa ruwa." Yana mata wani kallo ya ce, "Who do you think you are? Ni zaki ma wayo wai?" Ya wani muskilin murmushi ba ta tsammani ba, ta ji ya cira ta sama yana cewa, "Let me help and step you." Ya ƙarasa maganar a rarrafe kamar ɗan koyo. Zazzaro idanuwa Aya ce ta ce, "Please ka sauke ni, zan je ai da kaina." Ya ce, "No, no need for this. I will take care of it." Close ya buɗe suna shiga ya sauke ta tare da kunna bulbs. Kamar ƙiftawa ido haske ya mamaye ko ina. Tana tsaye gabansa, bai tsaya ba ta space ɗin tunani ba. Ya sauran zari mata bel ya ture ɗan kwalin ma. Ibin ɗan kunne bai bari ta cire da kanta ba. Shi ya cire mata duk kayan jikinta. Tana tsaye gaban shi kamar yadda ya faɗa, babu komai a jikinta. Idanunsa a kanta yana kallon yadda ta ɗago idanunta tana kallon sa. A hankali yana kai hannun shi. Idan ka ga yadda Dr. Adil yake yin wasu abubuwa yanzu, ba za ka taɓa yarda shine wannan muskilan marasan magana da yawan dariya ba. Lambar mami ya shiga kira duk da dare ya ɗanyi ƙarfe 10 ya haura. Amma da yake ya san akwai baƙi a gidan, ba lallai ne a ce yanzu sun kwanta ba. Akan jima kafin a haɗu da 'yan uwa, shi yasa a wasu lokutan idan aka haɗu irin haka ake raba dare ana fira da tattauna abubuwa masu muhimmanci. Cike da mamaki mami ta ɗauka ta sallama. Dr. Adil ya amsa a hankali yana sakin ƙayataccen murmushinsa. Ya ce, "Good evening, mami." Mami cike da mamaki ta ce, "Adil, me yasa baka bari zuwa safiya ba ka kira ni ba? Na ga dare yayi yanzu." Idanunsa ya ɗan limshe yana kwantar da kanshi a saman ƙirjin Aya. A hankali ya ce, "Mami, bakinmu ne ba su daɗe tafiya ba. An ban jima da samun saƙonki ba." Mami na gyaɗa kai, fuskarta da murmushi a kai ta ce, "Okay, dama maganar Hajiya mama ne da za su zo gidanka gobe. Tot mun yi waya da daughter na sanar mata." Yana ɗan gyaɗa kansa on ya ce, "Ba dai za a bar ni na huta ba kenan? Da alama bakin nan su za su cinye min lokaci. Dan hutun da nake a haka zai ƙare ban mori lokaci na ba." A zahiri kuma sai ya ce, "Okay mami, Allah ya kawo su lafiya." Mami ta ce, "Amin. Sai maganar abin da ya faru ɗazu da ka zo gida. Na san kowaye aka faɗa wa maganganun nan ba zai ji daɗi ba, dole ran shi zai so so. Amma ka yi haƙuri, kuma na san kun yi maganar da antinka ma. Ni ma na so mu yi magana tun lokacin. Maganganun nan ba su yi man daɗi ba, to dangi ne su, babu yanda za a yi da su. Wani abin da gayya suke yin sa saboda dai su ƙure haƙurin mutum. Amma ba a biye musu, ba a tare a zama ɗaya ba. Na yi farin ciki ma da Anti Zulfa take nan kuma ta ba da amsa. Duk mai hankali ya san maganar Rabi ba akan komai ta yi sa ba, illa kishi da ganin ka auri ba dai baka duba ka ɗauka cikin 'ya'yanta ba. Ni kaina yana mamakin da ake mutane suke manta cewar komai sai Allah ya nufa. Allah bai kaddara akwai matarka a cikin yaranta ba. Wani abin da a zo a takura sai an yi ƙarshe a zo a yi rabuwar da za ta yi dana sanin lalacewar zumunci. Ai gara a ce tun farko ba a yi ba. Abin da suka so ya faru kenan tsayin lokaci Allah bai kaddara ba. To ba sai a yi haƙuri ba kuma? Shi da Dr. Adil sauraron ta kawai yake, idanunsa a limshe, hannunsa a wata jihar, hankalinsa kuma a wata nahiyar. Ba ƙaramin dauri yayi ba, yayi ya tattaro kalmomin bakinsa ya ce, "Allah ya kyauta." Mami ta ce, "Amin amin. Sai da safe, a gaishe min yata." Ya dan murmushi a hankali ya ce, "Tana amsa." Suna yin sallama ya sauke wayar ya sa a silent tare da ajiyewa. Da sauri ya zare towel ɗin da ke jikinta ya ajiye, birkito ta suka kwanta, ya ja duvet ya rufe su. Yau ma kamar jiya bai bar ta da komai a jikinta ba, haka suka kwanta tana jikinsa, hannunsa ya ki tsayawa guri ɗaya. Da safe koko da suka tashi yau ta riga shi tashi, tana ƙoƙarin sauka gadon ta ji ya sake roƙo ta. A hankali ta ware idan tana tunanin yadda za ta yi. Bude idanunsa masu cike da bacci yana kallon ta, yana sake lullumshewa. Aya ta sake buɗe ido tana kallon sa. A hankali kamar haɗin baki suka fara gaida juna. "Good morning." Murmushi dukkaninsu suka yi kafin ya taso yana kallon ta babu riga. Ya kai hannun shi ya ja nipples ɗinta tare da squeezing. Ɗan ƙaramin ihu ce a kunnensa, da sauri ya murgino kusa da ita yana shafa tummy ɗinta da ba flat ba can. Sauka daga gadon ta gefenta yana gyara zama boxer ɗinsa, ya sunkuyo ya ɗauke ta suka bathroom.
Tana gyaɗa masa kai ta ce, "Okay." Sanda ya kissing ɗinta kafin ya juya ya fita, gaban Lila ta tafi ta tsaya tana kallon ƙasan compound ɗin gidan da garden ɗinsu da ke ta nan gefen side ɗinsa. Kasancewar safiya, garin ya yi shiru, baka jin motsin komai. Sai wani irin sassanyen iska da ke kaɗawa gwanin daɗi, ga shuke-shuke masu kyau da idanunta suke gani. Lamshe idonta ta tana shakar ni'imtacciyar iskar gurin da na garden da ke isowa har na inda take. Wandani tana tasbihi da godiya ga Allah a bisa tarin ni'imomin da ya mata. Tana tsaye ya dawo da wani tire a hannunsa da mugs a kai. A hankali ta wayo tana kallon sa har ya karasa ya ajiye saman tebul da ke kusa da kujerun shaƙatawa. Mugs ɗin ya ɗauko ya nufo ta yana mata wani birkitaccen kallo, ya miƙa mata ɗaya. Milk coffee ne ciki irin wanda ya musu jiya ba su sha ba. Ta karɓa, fuskar ta da murmushi a kai, tana kallon sa right in the eyes ta ce, "Thanks." Tsayuwa ya a gurin, ya ɗora hannunsa ɗaya kan rila, ƙafafuwansa a harɗe. Ɗayan hannun kuma yana riƙe da mug. A hankali yake kallon ta, ta juya bayanta ta jingina da rila. Ta riƙe mug ɗin da kyau tare da kaiwa bakinta har ya sako da idanunsa kan ƙirjinta. Numfashinta da suka yi shooting out ta jikin rigar suka sa ɗan juyawa. Gyara tsayuwar shi ya jingina bayansa kamar yadda ta. A hankali ya kai hannun shi ya matso da ita, ya sa ta gaban shi, ya jinginar da bayanta a jikinsa. Suna kallon direction ɗaya. Yana kai kofi bakinsa ya zuro hannunsa ta ƙasar rigarta. Ya masa masauki. Tana jin sa amma ko gezo ba ta ba da sunan hana sa. Idan akwai abin da ke faranta masa a duniya a yanzu, bai wuce yadda kowane lokaci take sakar masa jiki yayi yanda yake so ba. Kofi ɗin da ta mayar da hankali take sha. Tot abubuwan da yake mata tana jin sa har kwakwalwarta. Daga yadda take jin tas ɗin shi a bayanta ya cika yana fushi, ta tabbatar sai abin nasa. Sanda yake lailaya mata nipple, duk dauriyarta da son ta nuna ba komai yake ba, kasawa ta. Ihu take shirin yi, kofi da ta kurɓa ya sa ta ƙware. Da sauri ta cire mug ɗin da ke bakinta ta fara tari. Fuskar shi ya zuro ta gefen wuyanta, numfashinsa yana sarƙewa ce, "Sannu," tare da hura mata iska a kunne. Yana kewaya da hannunsa da ke cikin rigarta, ya saurin juyo da ita ta fuskanci sa. Ya manne ta a jikinsa yana shafa mata baya zuwa buttons ɗin da bata sa pant ba. Tsabar laushinsa kamar kwaɓan fulawa. Har wani matsasi yake yana murzawa, yatsunsa suna lumewa cikinsa. Mug ɗinsa ya miƙa mata da sauri ya ce, "Hold this for me." Karɓa ta ta riƙe duka har nata. Da sauri ya ja wuyan rigarta ya ƙasa da shi. Ya fito da fararen bobs ɗinta yana wani irin shafar su da hannu ɗaya. Ɗayan kuma yana tura shi ta bayan yana shafa mata fan zuwa clit. Fuskar shi a daidai wuyanta yana sauke numfashi. Ya shiga kissing neck ɗinta, hannun a ware kowanne a side riƙe da mug. Ƙafafuwanta kuma sai motsa su take yi tana sake raba su, tana sake bashi access to abin da yake yi. A hankali yake yin ƙasa da kansa yana raining masa kiss har ya kai ƙirjinta. Cikin wani irin salo ya sa baki ya fi kinin. Sanda ta kamar za ta kuka saboda yadda ya lalata mata tunani. Ta kai hannunta kan wandon ta riƙo joystick ɗinsa tana stroking also. Sauran cire bakinsa ya daga nata yana wani irin numfashi da baki ta hanci kamar yadda take. Ya ce, A hankali tana zuba idanunta cikin nasa da suke birkice, da wani teasing voice ta ce, "Can I give you a blowjob?" Gyaɗa mata kai yayi saurin ya ce, Yes, come on, baby." Ya magana yana sakinta tare da karɓe mug ɗin hannunta ya ajiye ƙasa. Da sauri ya tuɓe wandonsa ya zubar a gurin, ya remain naked. Kaga yadda rusheshen tas ɗinsa ya tsaye zai baka tsoro da mamaki, musamman da Aya take ba wata babba ba. Duka duka yanzu ne take hanyar cika 18 years. A yanzu ne take cikin shekarun ƙuruciya. Da wani irin sauri ya ɗauke ta ya juya ta upside down. Ya zagaye ta da hannayensa ya riƙe ta da kyau. Yana kai bakinsa phone ɗinta tare da tana shirin kai tatsinsa bakinta da gudu ta saki malalacin ƙara. A hankali ta kai crown ɗin bakinta ta fara masa sahihin tsotsa kamar tana shan lollipop. Ya ringa juya ta sai da ya samu natsuwa da gaske kafin ya rungume ta, duk sun haɗa gumi. Yana sake matse mata ƙirji da kyau.
A hankali ya kai bakinsa kunnenta yana mata wani irin airlock walk, ya miƙe da ita a hannunsa suka fito zuwa bathroom suka yi wanka. Daidai suna fitowa lokacin kira ya fara shigowa wayarta. Tana kallon su ta ce, "Get me down. I think su ne suke kira na." Sauke ta ta tafi da ɗan gudunta tana ɗauka ta ga Banafsha ce ke kiranta. Da sauri ta ansarin ta kai kunnenta ta ce, "Hello B." Banafsha ta ce, "Good morning, my auntie." Aya na yar dariya da zaro idanunta waje ta ce, "Stop calling me haka, bana so." Banafsha ta ce, "Sai dai karki amsa kuwa. Amma tun da ya baki ta ce miki aunty, who am I da ba zan ce miki aunty ba?" Aya ta ce, "Okay, you can call me whatever kike so. Ni ma zan kira ki haka. Shikenan, one one." Lokaci ɗaya suka yi dariya kafin Banafsha ta ce, "It is okay. Za su taho yanzu fa, duk mun gama shiryawa. Allah ya sa kin sanar masa ya mana ce fa nan." Aya ta ɗan waro ido waje ta ce, "A'a, sai dai yanzu na faɗa masa. Kafin ku zo na san za a kawo, ai tunda ba wasu abubuwa ne za a siyo da yawa ba ko?" Banafsha ta ce, "Okay, hope kun tashi ma daga bacci. Ba kira na ne ta da ku ba ko?" Aya ta ce, "No, mun tashi. Sai kun zo, bari na sauri na shirya. Na fito wanka ne." Banafsha ta ce, "Okay, till we meet." Aya ta ce, "Allah ya kawo ku lafiya. A gaida mom." Banafsha ta ce, "Za su ji. Bye." Tana katse kiran Aya ta shiga ta duba lambar Iyami ta kira ta. Cike da farin ciki Iyami ta ɗauka ganin sunan Shalele na yawo a kai. Ga Truecaller na faɗin "Shalele is calling." Da ɗan hanzari kamar za su amsa ita da wani ta ɗaga tare da kai wayar kunnenta. Tana faɗin, "Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu." Ta masu saurare, a nan za mu dakata.